Assalamu alaikum. Wannan shi ne darasinmu na bakwai na yanda ake aiki da Windows 10 computer ko kuma Windows 10 operating system. Kuma kamar yadda muka tattauna a baya kuma muka yi muku bayani, muka nuna muku, a wannan darasin ma za mu yi bayani ne akan abubuwa guda biyu. Na farko shine using Windows and dialogues, na biyu kuma shine start menu. Kuma a ƙasan kowanne za mu yi bayani akan abubuwa guda biyu. A na farko za mu yi bayani akan Notepad da kuma dialog box. A na biyu kuma za mu yi bayani ne akan start menu items da kuma customizing na start menu. Za mu fara da abu na farko, shine using Windows and dialogues. Za mu fara da Notepad. Notepad ana amfani da shi ne wajen kamar rubuta wani note haka, kamar yadda kuka san yadda ake yin note na makaranta, ko kuma a'a, wani abu ne daban wanda kake buƙatar ka rubuta shi ka aje shi a kwamfuta ɗinka ko kuma ka aje shi a wani gun daban. Kuma Notepad ana samun shi a kusan duk Windows 10, ya zo ne pre-install, ba sai ka yi installing ɗin shi ba. Inda kawai za ka nemo shi, za ka je start menu naka ne. Idan ka je start menu naka, za ka nemo wurin Windows Accessory. Kuma kamar yadda muka nuna muku, kawai za mu taɓa alphabet ne na W. Muna taɓawa zai kai mu nan gun, ga guri nan da aka rubuta Windows Accessory. So da ka shiga cikin Windows Accessories, ga guri nan da aka rubuta Notepad. Ko da baka gan shi ba, direct za ka iya zuwa nan gun ka nemo shi. Ko kuma za ka iya zuwa kai tsaye wajen search bar naka, wato nan gurin kenan, kawai sai ka rubuta Notepad. Kana rubuta Notepad, kafin ma ka gama rubutawa zai nuna ma fuskar nashi, gashi nan gun. Kawai sai ka buɗe Notepad naka. Notepad da muka buɗe yanzu, wannan fuskar nashi shi ake kira da Windows. Hakanan yanzu idan muna so mu kuma buɗe wani Notepad ɗin, babu buƙatar sai mun je mun kuma shiga wani gun na daban. Kawai za ka je daga nan sama wajen nan gun, waɗannan abubuwan guda biyar su ake kira da ribbons: File, Edit, Format, View da kuma Help. Sannan daga sama za ku ga an rubuta Untitled Notepad. Shi kuma abin da yake nufi, kamar wani sabon notepad ne muka buɗe, ba mai saving ɗin shi ba, balle a gurin title ya rubuta mana abin da muka sa mai. Yanzu idan muka je za mu buɗe wani window ɗin, za mu je wajen File, sai mu je wajen New Window, nan gurin kenan. Muna buɗewa zai buɗe mana wani notepad ɗin. Kun ga kenan a wannan desktop namu muna da notepad guda biyu. Ga notepad na farko, ga notepad na biyu. Hakanan yanzu idan muka zo za mu yi rubutu da shi wannan notepad. Za mu rubuta "Hello world". Abinda muka rubuta a nan gun, za mu iya adjusting nasa mu kai shi ko wane guri muke so yanzu, idan iya abin da muke so mu rubuta kenan. Sannan idan muna so mu saving ɗin abin da muka rubuta a notepad namu, za mu je daga nan sama gurin da aka rubuta File. Kana shiga za ka ga ga guri nan da aka rubuta Save. Kana shiga, wannan fuskar da ya buɗe ita kuma ita ake kira da dialogues. Ita ce za ta baka damar kamar interacting da shi notepad naka da kuma Windows naka ko kuma kwamfuta taka. Yanzu abin da na rubuta "Hello world" ɗin can, idan ina so zan yi saving ɗinsa, ko kuma wani note ne na riga na rubuta shi da yawa, to da na zo na shiga gurin da aka rubuta save ɗin nan, inda ya nuno min kuma fuskar Windows dialog, za ku ga kamar a nan gun inda zan saving ɗin shi. Daga nan abin da ya nuna min shine folder da nake ciki ita ce This PC. Sannan under This PC ina cikin desktop. Idan ba a nan nake son na saving shi file ɗina ba, zan iya zuwa ƙasa in canja, kamar nan gun da aka rubuta document, sai in shiga document in a nan nake so na saving shi wannan file ɗin nawa ko kuma document ɗin nawa. Bayan na shiga, za ku ga gashi nan daga nan sama ya canja min, ba kamar ɗazu da ya rubuta min desktop ba. Ina folder This PC, sannan ina under document. Wannan kaga zai baka damar ka fahimci a ina ma za ka yi saving na shi wannan document ɗin naka da kake so ka yi saving.
Sannan daga ƙasan nan za ku ga file name. Abin da yake nufi shine kamar inda zan yi save ko kuma sunan da zan sawa shi wannan file ɗin nawa. Za ku ga .txt, abin da yake nufi shine text document ne format nasa. Idan na shiga na taɓa nan gun, zan rubuta duk sunan da nake so domin ya kasance shine matsayin sunan file ɗin. Yanzu zan rubuta first file, wato file na farko. Wannan shine sunan da na rubutawa ko kuma na bawa shi wannan file ɗin nawa. Kuma zan yi saving ɗinsa daga nan gun da aka rubuta save, zan yi saving ɗin shi. To daga nan gun saman idan kuka lura, a farko abin da ya nuna mana shine untitled notepad. To amma daga nan gun kuma yanzu bayan mun yi saving, sai ya nuna mana first file da sunan kenan da muka yi saving na shi wannan file ɗin namu. Kun ga kenan daga wajen title bar za ku gane cewa kun yi saving ɗin file ɗinku ko kuma ba ku yi ba. Ba kamar misali idan muka je ga wancan wanda ba mu rubuta komai ba a nan gun kenan, za ku ga shi abin da ya rubuta mana shine untitled notepad. To a nan gun za ku gane kun yi saving na file ko ba ku yi ba. Sannan wannan rubutun nawa. Sannan idan na je daga ƙasa, kamar yadda kuka kalli wannan arrow ɗin ko kuma wata alamun sanda wadda nake ƙoƙarin yin rubutu da ita, idan kuka duba za ku ga ina yin ƙasa ne har na bar gurin da daga farko na rubuta hello world. A nan gun zan sa "This is the end." Sannan idan kuka lura daga nan gefen, za ku ga alamun kamar wani ɗan sanda ne haka ya fito daga nan gefen kenan. Wannan sandan da ya fito shi zai bani damar idan rubutu ne da yawa zan yi scrolling zuwa sama ko kuma ƙasa. Kuma a da da ban yi ƙasa ba na rubuta wannan "This is the end" ɗin, za ku ga babu wannan scrolling bar ɗin. Amma wannan shi zai ban dama direct kawai da na yi clicking a kai sai na koma sama in zo gurin da aka rubuta hello world ɗina. Idan na yi ƙasa in koma gun "This is the end." Sannan a wajen file dai idan kuka lura na shiga a nan gun, guri na farko abin da ya nuna min shine new. Shine zan buɗe, zan fita daga wannan kamar file ɗin nawa ko kuma document ɗin da na yi saving ɗin shi, zan buɗe wani sabo. Daga ƙasa kuma shine new window, kamar yadda muka yi amfani da new window muka buɗe wani file ɗin namu na daban a can gefe. To a nan gun idan na shiga wajen new, zai ɗauke shi ainihin wannan wanda na yi rubutu a cikin shi na hello world ɗin nan, ya kuma buɗe min wani sabo a gun dai ba tare da ya buɗe wani window kamar yadda muka buɗe wannan window na nan gefen ba. Don haka yanzu idan na shiga file, na shiga new, za ku ga ya tambaye ni cewa "Do you want to save change?" Abin da yake nufi shine ina so na save na kamar wani canji da na yi a file ɗin nan nawa da da yake, sai in ce yes. To kun ga direct ya ɗauke mun wannan hello world ɗin. Abin da yake nufi daga nan sama in kuka lura za ku ga untitled notepad kenan, wani sabon notepad na buɗe. Sannan idan kuma ka buɗe notepad ne kana so za ka ɗauko wani file ɗin naka a wani gurin, sai ka shiga gurin file, ga guri nan da aka rubuta open. Kana shiga open zai kawo ka dialog box. Da ya kawo ka dialog box, sai ka je duk folder da ka san shi wancan file ɗin naka da kake so ka buɗe yana nan, sai ka nemo shi. Misali ni yanzu dama a file ɗina a folder da yake shine a document. To kun ga ina kenan a folder da ya dace yanzu. Kuma ga file ɗina wanda nake so in buɗe shine first file. Yanzu idan na taɓa first file, za ku ga gashi nan ya zo wajen file name ɗin nan daga nan ƙasa. Sannan idan ya zama na cewa file ɗin kamar yadda suke guda biyu a nan gun, na rasa wanne ne nake so na buɗe ɗin wanda kamar nake so na yi mai wani gyare-gyare ko kuma na yi ƙarin wani abu, to za ka iya taɓa kan shi file ɗin. Da ka taɓa shi sai ka je daga daidai nan gurin inda aka rubuta preview, nan gurin kenan, show the preview pane. Kana zuwa show the preview pane, kana taɓa shi za ku ga gashi nan ya nuna min abin da yake cikin shi wannan file ɗin da na taɓa. Kun ga ba shi nake so na buɗe ba. Amma idan na koma file na farko ɗin nan na taɓa shi, za ku ga gashi na rubutuna na farko hello world, za ku ga ya fito.
To kun ga wannan nake so na buɗe, sai na taɓa gurin da aka rubuta open, sai na buɗe file ɗina. Kun ga gashi nan ya dawo ainihin wancan file ɗin da nake aiki da shi. Sannan ribbon na biyu shine edit, nan gurin kenan, edit. Idan muka je edit, za ku ga idan muka taɓa shi ya nuna mana shi ma kamar wani dialog box. Za ku ga na farko undo, cut, copy, paste, delete, amma dukka babu damar mai amfani da su. Abin da ya sa kuma ya nuna mana haka, babu abin da muke ƙoƙarin ko mai undo ɗin nashi ko kuma mai cutting nasa ko copy ko pasting ko deleting, ba mu zaɓa ba. Amma yanzu idan na yi highlighting na gaba ɗaya wannan hello world ɗin, na kuma taɓa edit, za ku ga gashi yanzu ya bani dama zan iya cutting na shi wannan hello world ɗin, ko ne copy nasa ko deleting. To yanzu copy ɗin hello world ɗin, idan na yi copy ɗin shi, na zo nan daga ƙasa ina so na yi pasting nashi, zan iya right clicking sai na yi pasting, gashi nan hello world. Ko kuma zan iya kuma zuwa inda nake so na yi pasting na shi abin da na kwafo, na taɓa Control plus V na key ɗina kenan a keyboard ɗina. Za ku ga gashi nan ya rubuta. Idan na kuma taɓa Control V, za ku ga ya kuma pasting, Control V ya kuma pasting. Kuma da na yi copy ɗin nan, ba iya a sai wannan fuskan ko kuma wannan notepad ɗin nawa zan iya pasting ba, a ko ina zan iya zuwa na yi pasting na shi wannan text ɗin da na kwafa. Yanzu misali zan iya zuwa wannan notepad ɗin nawa na biyu, sai na yi pasting na shi wannan abin da na kwafo. Ga shi nan gun ya rubuta min paste, zan yi pasting. Kun ga kenan ba dole sai a wannan notepad ɗin zan haka ba. Kuma zan iya cutting na gaba ɗaya wannan rubutun, in ɗauke shi kenan, mai da shi nan gun ta hanyar highlighting na gaba ɗaya abin da nake so na yi cutting, sai na right clicking. Na right clicking ga guri nan da aka rubuta cut, sai na cutting ɗin shi, na ɗauke shi kenan. Zan iya zuwa duk inda nake so. A nan gun misali nake so zan aje shi wannan abin da na ɗauko, zan iya right clicking sai na pasting nasa, ko kuma a'a, zan iya zuwa kawai direct sai na danna Control V don na yi pasting ɗin shi. Sannan guri na uku da aka rubuta format. Format shi kuma shine zai ba mu damar mu wrapping na word ko kuma font, shi yanayin rubutun ɗin, mu zaɓi wanda muke so domin mu rubutu da shi. Yanzu misali ba zan yi aiki a kan shi wannan hello world ɗin ba sai na yi highlighting nasa kamar haka, na taɓa wurin font, sannan zan iya yi canja kamar ko rubutun ko kuma na canja ainihin yanayin yadda nake so na ƙawata shi wannan hello world ɗin. Idan ka je font, ga guri nan daga format, ga guri nan daga ƙasa da aka rubuta font. Idan muka shiga font, za ku ga ya kawo mana guri kamar haka. A nan gun na farko da ya rubuta font shine za ka zaɓi gaba ɗaya yanayin kalar rubutun da kake so hello world ɗinka ko kuma ka yi rubutu da shi. Nan duk sunan kalar yanayin shi font ɗin da za ka iya zaɓa kenan a nan. Sannan font style a nan gun, kana so ka mai da shi italic font ne ko kuma bold ko bold italic, za ka iya zaɓa. Sannan girman rubutun shi ma yanda kake so ya kasance za ka zaɓa a nan gun. Sannan daga ƙasa nan gurin za ka ga yanayin sample na abin da duk ka zaɓa. Daga ƙasa dai zan yi pasting na wani hello world ɗin, sai na gyara shi ta hanyar yin highlighting a kan shi da taɓa gurin format da font, sai in zaɓi kamar ƙofa ɗin nan, wannan rubutun na ƙofa shi nake so hello world ɗina ya kasance. Sannan ina so ya kasance black oblique. Sannan girman rubutun ina so at least na kai shi 36. Da ka taɓa OK, za ku ga gashi nan hello world ɗina gaba ɗaya ya canja. Sannan idan muka koma wannan Windows ɗin namu, daga nan gun abin da kuke gani kamar wannan ɗan alamun daga can sama, wannan alamun sandan yana nufin minimizing. Shine kamar za mu iya rufe wannan fuskan domin ya ba mu dama mu wani abin daban, amma ba tare da wai mun kulle gaba ɗaya ko mun batar da shi wannan Windows ɗin namu ba. Shine da na taɓa minimize, za ku ga ya ɗauke. Amma idan na zo daga nan ƙasan, za ku ga na nemo shi ainihin wannan abin nawa na minimizing nasa. Gashi nan Windows biyu na buɗe, ga na farko, ga na biyu, amma wannan na minimizing ɗinsa in kuka lura. To don haka da na zo nan zan dawo da abuna.
Kawai za ku ga ya dawo. Daga nan gun kuma abu na biyu mai alamun kamar wani ɗan box yana nufin maximize, shine zan iya ƙara girman shi wannan fuskar notepad ɗin nawa. Na taɓa maximize, za ku ga gashi nan gaba ɗaya ya cike screen ɗina. Sannan again dai in na kuma taɓa shi resha, za ku ga ya kuma minimizing, ya mai da shi a da yanda yake. Wannan kuma zaɓi na ƙarshe ɗin shine kamar zan yi closing na gaba ɗaya shi wannan notepad ɗin nawa. In na je zan yi closing ɗin shi, zai nuna min zan yi saving ɗin abin da na yi a nan ne ko kuma bana so na yi saving. Zan ce save, sai ya saving, sai kuma ya zaɓi inda zai kai saving na shi wannan file ɗin nawa. In rubuta sunan da nake so. A nan zan rubuta second file, second file, sai na saving nasa, shikenan zai rufe. Sannan daga nan gun idan kuka duba, idan wannan fuskan ya ma kaɗan, daga nan abin da ya nuna kenan zan iya ƙara girman shi. Ta nan gefen ne nake so in ƙara girmansa, ko kuma a'a ta ƙasa ne nake so in ƙara girmansa, ko ta sama ne nake so in ƙara girman shi haka, ko kuma a'a ta gefe nake so in ƙara girman shi. In na zo daga daidai wajen crossing ɗin nan zan iya ko in rage girman shi ko in ƙara, ko in rage ko in ƙara, duk yanda dai ya yi min daɗi nake so zan iya. Sannan cancakar zan iya ɗaukan shi gaba ɗaya ta hanyar taɓa nan gun na kai shi duk inda nake so na aje shi. Sannan shi ma idan zan closing ɗinsa zai nuna min na yi saving na canjin da na yi, zan yi saving ɗin shi, shi kenan. Notepad kenan da kuma dialog box. Sai mu je abu na gaba, shine start menu. Za mu ga start menu items da kuma yadda za mu yi customizing na shi start menu ɗin. Start menu shine idan ka je daga ɓangaren hannun hagunka can ƙarshe daga ƙasa, za ku ga gashi nan ma kai tsaye ya rubuta mana start menu. Idan ka shiga start menu, daga waɗannan kamar applications ɗin na farko waɗanda nake tura su, za ku ga ya kama da na Windows 7, earlier version kenan na Windows. Daga nan gefen su ne ake kira su kuma tiles, ba list kamar yadda waɗannan suke ba. Waɗannan tiles ɗin shi yake nuna ma a Windows 10 kake. Sannan shi ma wannan za ka iya adjusting na faɗin shi, girman shi da kuma duk yadda dai kake so ya yi ma daɗi. Za ka iya ƙara tsawonsa ta sama, za ka iya ƙara faɗin shi ta gefe, sannan kuma za ka iya ta gaba ɗaya daga saman shi haka ka jawo shi zuwa duk inda kake so. Sannan za ka iya zuwa gurin da kai tsaye za ka yi saice-saice na abin da ya shafi shi wannan start menu naka ta hanyar right clicking da zuwa gurin da aka rubuta personalize. Kana shiga personalize zai kai ka guri kamar haka. Ga guri nan da aka rubuta start, kana shiga start a nan ne za ka yi customizing ko kuma za ka yi ƙawata shi wancan start menu naka. Abu na farko da yake nunawa shine show more tiles on start. Za ku ga tiles ɗina idan kuka duba su ba wani kamar da yawa ba ne sosai, amma gurin show more tiles ɗin nan idan na kunna shi zai nuna min su kamar haka. Gashi nan ya daɗa buɗa min guri, kamar yana nufin kenan direct yanzu zan ƙara tiles ɗin nawa duk yanda nake son su. Sannan daga ƙasa abin da ya nuna min show app list in start menu. Yanzu idan kuka duba za ku ga waɗannan list na apps ɗin nawa, saboda na kunna wannan gun ne suke a zahirin yanda suke. Amma idan na kashe shi za ku ga idan na duba start menu na, za ku ga sai iya tiles ɗina ya bari, babu waɗannan app list ɗin. Ina son su, na kunna yanzu ga su nan. Sannan daga nan gun da ya rubuta show most used apps, shi kuma kamar applications da ka fi yawan amfani da su, in ka zo kamar start menu ɗin naka za ku ga gashi daga nan sama abin da ya rubuta most use shine kamar application da ka fi shigar su. Wannan setting ɗin shine ya ba da damar kake ganin su. Amma idan na kashe shi na duba start menu nawa, za ku ga babu wannan most use ɗin. Shi ma ya yi min, don haka na kunna shi. Sannan shi kan start menu ɗin nawa ya nake so ya kasance? Ina so na bar shi a iya hakan nan ne, ko kuma ina so in kai shi full screen?
In na kai shi full screen yanzu, in na taɓa shi, za ku ga gaba ɗaya ya dominating na fuskar kwamfuta ta. Amma shi ma na fi son sa kamar yadda na bar shi a da. Sannan daga gurin kala ɗin nan da aka rubuta, za ka iya zuwa za ka yi sauye-sauye na yanayin yadda kake so kamar fuskar shi start menu ɗin naka ya kasance. Custom shine kamar wanda shi setting na wannan theme ɗin nawa ya zo da shi, amma zan iya kai shi dark ko kuma na kai shi light. Idan na kai shi light, za ku ga komai ya koma fari, har task bar ɗina. Idan na je start menu ɗin, za ku ga ya koma fari. Idan na mayar da shi dark, za ku ga ya koma baki, har start menu ɗina kenan. Da start menu ɗin nawa da task bar nawa, za ku ga duk sun koma baki. Sannan idan na mai da shi custom, shine ainihin wanda shi setting ɗin nawa kamar ya zo da shi kenan. Duk wannan kamar wani settings ne wanda za ka iya bi ta kansu su ma ka ƙara customizing na yanayin yanda desktop ɗinka ko kuma laptop ɗinka za ta kasance. To, ga yanda tsarin nawa yake a da, kuma a haka na fi son sa. Sannan daga nan gun da ya rubuta kamar transparency effect, za ka iya sa, misali in ka kunna transparency effect, shine kamar duk abin da yake kan desktop naka ko kuma fuskan kwamfuta ɗinka, to haka zai kasance a wajen taskbar naka da kuma shauran gurare da suka shafi idan ka shiga File Explorer naka. Misali yanzu da na shiga File Explorer nawa, za ku ga a daga gefen ta nan gun wurin da aka rubuta file, za ku ga shi ma ya yi daidai da yanayin kamar sky blue nawa na desktop ɗina. To, wannan effect ɗin ya faru ne saboda na kunna transparency. Sannan daga ƙasa wajen taskbar nawa, shi ma za ku ga ya koma kamar yadda fuskar screen ɗina yake. To, ba na buƙatar transparency, na kashe shi. Sannan choose your accent color. Accent color shine yanzu misali idan kuka duba daga daidai wajen gun nan daga ƙasan taskbar ɗina, za ku ga yanayin yanda kaman wannan ɗan alamun na nan ƙasa, list da ya nuna min kamar list na applications ɗin da na buɗe da settings da na buɗe, za ku gan shi ya yi daidai da kamar yanayin yanda fuskar desktop ɗina yake. To, wannan ya faru ne saboda wajen wannan accent color ɗin da yake da tasiri a nan. Amma yanzu idan na canja ita accent color ɗin nawa daga wannan default blue, idan misali na mai da shi red, za ku ga in na zaɓa, za ku ga yanzu wajen accent color ɗin nawa ya koma shi ma red daga ƙasa ƙasan nan da kuka lura. Zan mai da shi na da don na fi son sa. Wannan kala kenan. Sannan idan na koma start menu nawa, a nan gun za ku ga misali in kuka duba wajen wannan gun weather ɗinawa nan gun kenan, idan na yi right clicking a kan shi, ga guri nan da aka rubuta more. Idan na je more, ga guri da aka rubuta turn live tile off. Idan na yi turning na live tile off, za ku kawai ya nuna min weather, saɓanin yadda a da yake. Yanda a da yake shine zai dinga nuna min kamar current weather nawa yana amfani amma da data ɗi. Don haka idan baka buƙata, kamar yadda na kashe, za ka iya kashewa. Sannan za ka iya adjusting ko kuma za ka iya mayar da duk wani application ko tile naka a nan gun duk inda kake so. Misali weather ɗin nan ina so zan ɗauke ta daga nan, zan mayar da ita nan sama. Ina da damar na haka. Ina da damar na buɗe shi wannan kamar background na shi start menu nawa su zama haka. Ina da damar na haɗe folders ko kuma wasu application a guri guda. Misali wannan Microsoft Store ɗina zan iya haɗe shi a cikin movies ɗina nan gun kenan. Ina sa shi sun zama a guri ɗaya. Na ƙara da wannan news ɗin, shi ma na sa shi a ciki, za ku ga sun zama uku, sun fito min kamar sun haɗa folder a guri guda. Yanzu da na taɓa nan gun, za ku ga yanzu dukkaninsu ga su nan a ciki. Zan iya ƙarawa da Spotify, yanzu sun zama huɗu kenan. Hakanan zan iya kuma fito da su daga wannan folder ɗin ta hanyar kawai kai tsaye janyo kowanne nake so na fito da shi ɗaya bayan ɗaya.
Kamar yadda nake musu kenan yanzu. Kowanne na fito da shi, kuma zan saita su yadda nake so. Zan resizing na shi kamar background na start menu ɗina, na fi son sa a haka. Waɗannan su ne gaba ɗaya abubuwan da muka tattauna, muka nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. Muna fatan kun fuskance su yadda ya kamata. Idan kuna ta tambaya, za ku iya yi mana ita a ƙasan comment na wannan bidiyon namu. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribe, kuma ku danna ƙararrawar nan, sai ku zaɓi all don ku dinga samun sanarwa na duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Wannan shine ƙarshen darasin namu, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Mun gode.